Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Labarai da ɗumi-ɗuminsu wanda a yanzu haka ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar nan ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin domin ka ji halin da ake ciki a yanzu haka. Domin kuwa abubuwa ne suke faruwa wanda ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Nijar ya san da su, haka zalika duk wani ɗan ƙasar Mali ya san da su, haka zalika duk wani ɗan ƙasar Burkina Faso ya san da su. Kamar yadda za mu kawo maka waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abubuwan da suke wakana a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda yanzu haka mai sauraro za ka ji halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasashen. Domin a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu mabambanta a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasashen, masu daɗi da marasa daɗi. Kamar yadda mutane da yawa suka sani dai, shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa wannan ƙungiya ta AES ta ci gaba da samun haɗin kai, domin kuwa haɗin kai shi ne ya fi komai daɗi a wannan rayuwar. Kamar yadda a yanzu haka ba don komai za ka ga waɗannan ƙasashen suna samun ci gaba ba, ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, illa ci gaban da suka samu, ma'ana ci gaban haɗin kan da suka yi shi ne babban ci gaba kuma yake kawo musu ci gaba a ƙasashen nasu. Domin a yanzu haka da ba don wannan haɗin kan da suka yi ba, to ba lallai in sun taka wannan matakin da suke kai a yanzu haka ba. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke kira ga Najeriya akan ita ma ta shigo a haɗe kai da ita domin samun tsira da kuma samun ci gaba a ƙasashen namu gaba ɗaya. A yanzu haka ga wannan cikakken rahoton ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon gidan talabijin da sauraron Radio Group Duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan zaure na shirin Mu Tattauna. Godiya ta tabbata ga sarkin nan mai badawa, mai hanawa, mai rayawa, mai kashewa. Godiya ta tabbata ga sarkin nan wanda an gaje bai barci, sarkin da bashi mantuwa bai shagala. Allah sarkin da bai rigo gaɗa ko jika, sarkin da bashi ruwa shi mance da ƙasa, sarkin da bai barin mutum ba aiki. Sarkin da ba a roƙo a rasa, sarkin da bashi cewa babu. Sarkin da bashi tsoron kowa. Sarkin da ba a sawa dole, sarkin da bashi ƙara man da ake shi, wanda bai gushewa balle an takara su zaburo su gwagwarmayar mai kujerar tashi. Wanda ba a cin gyara ne. Shi baka yau, shi baka gobe, jibi shi ƙara. Sarkin da bai yanke hukunci balle wani ɓangare ya ce ya tada. Wanda bai son komi ga kowa, bai son kowa ga komi, sarkin da ya ishi kai ne, sarkin ha abada, sarkin dindindin, tudal mulki man tasha'u, mai yadda ya ga dama Allah. Tunda ba a kai ƙara dai, ba a tambaya saboda mi kai haka. Sarkin da ba a ce ma ranka ya daɗe, ana kira can koli, shi ɗaya ya kai can Allah. Bai da abokin suna, bai da abokin tarayya, bai da farko, bai da ƙarshe. Allah kenan. Tutar mulki man tasha'u, godiya ta musamman ta ƙara tabbata a gare shi da ya ba mu ikon haɗewa da ku a maraicen yau a cikin wannan zauri. Kowa dai ya san a wannan satin irin babban ƙasaitaccen bikin da aka yi na cikon shekara guda da ƙasan nan, ƙasashen namu dai guda uku in ce na yankin Sahel Nijar, Burkina Faso da Mali suka wuce daga kasuwar tarayyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma cewa da CEDEAO. Wannan biki da aka yi na gama gari a nan dai Nijar babu garin da ba a yi wannan biki ba. Sannan kuma a ƙasar Burkina Faso haka zalika, Mali ma ta ce gusa ba nuri. Wannan ya nuna dai yanzu wayannan ƙasashe na yankin Sahel guda uku na AES babu shakka sun raba kaya ko sun raba gari da ita wannan kasuwar tarayyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma. Dama su ƙasashen guda uku babban abin da sun ka daɗe suna jimami akai menene? Ita dai wannan CEDEAO da aka kira aka kafa a cikin shekara 1900 ina ganin da 75 ne. Kuma waɗanda suka kafa ta sojoji ne. Ba ma ko a ce mulkin demokaradiyya ba ne na farar kula. Waɗannan sojoji da suka yi yunkurin kafa wannan CEDEAO da tunanin ganin Afirka za ta iya hida ma kanta sai daga wuta. Amma tahiya na tahiya, 'yan mulkin demokaradiyya 'yan na'iya da suka hau sai gashi an karkata ita wannan alƙibla ta CEDEAO. Babban bakin ciki shine sai CEDEAO ta kasance wani ɓangare na yin barazana da tursasa ma ƙasashe daga umarnin ƙasar Faransa. Sai ya zama to shugabannin na mulkin demokaradiyya yadda suke tsoron Faransa, ana iya cewa watakila iska ma ko Allah suna tsoro haka nan. Tunda an ce duk abin da za ka yi sai Faransa ta baka umarni. Sannan in wata ƙasa ma za ka tafiya ziyara sai an tambaye, sai ita Faransa ta tambaye wannan ƙasa ta Turai, to wannan ƙasa baiwa ta ce, kusan magana da za ku yi da ku huce kaza, da ku huce kaza da ita. Kai kuma na a gargaɗa maka in ka huce, in ka zo da ka huce maka da raba. Haka an kai ta tahiya duk shekarun nan da aka hau CEDEAO. Bisa umarni na horon shi dole sai da an ka ga dama. Sannan wani abu wanda CEDEAO ta yi tuntuɓe shine ganin cewar ƙasashen ga na yankin Sahel suna fuskantar barazana na hare-hare daban-daban. Amma aka yi ta aka ƙare CEDEAO tana kallo ko ta ce bai kamata ba ta kan bakinta ta ce ba ta ce uffan ba. Alhali ya kamata a ce a lokacin da ƙasashen nan suke fuskantar hare-hare na ta'addanci, CEDEAO ta yi yunkurin kawo nata ƙoƙari a magance al'amarin, amma da suke an san wa abbayan ta'addanci, in kai suke ka daga dan yatsa ko ke ƙasar da kika daga dan yatsa cikin CEDEAO, horon tana kariya da ke. Ko kai shugaban ƙasar da kai suke kai karambani ka furta cewar ba daidai ba ne, ran nan ba ka kwana bisa karagan mulki. To haka an kai ta tahiya, haka aka yi ta tahiya. Allah da iko ne ya kawo waɗanda sojoji guda uku. Suka ga kai abin ba rawa ba tumami, lokaci yayi mu nemi yancin kanmu, lokaci yayi mu nemi yanci na zahiri ba na baɗiri ba. Domin an ce an ba mu yanci ga takarda, amma kusan har yau har gobe abubuwan da muke yi bisa umarnin horon shi ne. To yanzu kuma bisa ga dukkan alamu na tabbata ga tahiya in dai tahiya ta yi tahiya, ba mamaki a waye gari kaga wasu ƙasashe da an ka kasa da suka gano roman abun ko suka gano lalle ya kamata su yi mu talakansu ba su yi mu horon shi ba, ba mamaki su ma su biyo sahu. To saboda haka wannan kasataccen biki da aka yi ya nuna lalle lalle ƙasashe, al'ummomin ƙasashen nan guda uku sun ɗauki matakin lalle lalle sai sun ga abun da ya na ture ma me ake cewa buzu na ko to babu shakka bisa haka suke. To kuma muna fatan wannan tafiya da za a yi ko da ake yi a ƙasashen nan guda uku, Allah shi jagora cikin ta, kuma ya zamanto abu ne a ce gwamma da aka yi ba kuma a koka daga baya ba. Kuma Allah da iko ne ga yadda dai aka ɗauko tafiyar, bisa ga dukkan alamu muna ganin akwai haske, tunda dai yanzu haka ƙasashen na guda uku arzikin da suke tonowa suna amfani da abinsu. Banban da irin yadda yanzu wata majiya tana cewa wai horon ta fara ɗanɗana kudarta, saboda dama ita bata iya koyi ba ta abin da take takama da shi azaba, ta azabatar, ta ɗauki arziki ta ta arzatar da kanta na ƙasashen Afirka. To yanzu an rufe famfon, shi yasa kuka ga ai ta ce masai da yawo ki yi ƙoƙari akwai sojoji, ai ba dan wai wani shugaba ba suke so ko a'a, su abun nan nasu da ke shirin kubce musu sai dai kotar lata rami. To shi yasa kake ganin yana da kyau a cikin wannan tafiya jama'a mu ƙara ɗaura ɗamara, mu ƙara kawo goyon baya ga shugabannin waɗanda ƙasashe guda uku, mu ƙara kawo goyon baya a cikin wannan tafiya wadda muke ganin in Allah ya yarda ko shakka babu za mu cin ribar ta. Menene cin riba? Babban cin riba wannan tafiya shine ganin abin da muke amfani da shi ko muka tono ya zamanto hakkin mu ne, halaliyar muke za mu ci abin mu. Banban da irin yadda kai ke da arziki, kai aka baka da yancin saida ma wani, ita gwana ita ka saidawa, in ta saida wai baka iya ajiya ba ta dan maka, in ta dan maka ta ɗauki sauran kaso ta sa cikin asusun ta a ajiye maka, baka iya ajiya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk shekarun ga haka aka yi zama. Eh, saboda Allah in mutum na da tunani haka ce wai hita daga cikin sai yawo kuskure ne saboda Allah da annabi. Kenan mu zauna cikin kangin bauta har illa masha Allah. To shi yasa a satin nan aka yi kasaitaccen biki a cikin ƙasashen nan guda uku, kuma wannan biki yan kasa dukkan ƙasashen nan guda uku sun yi na'am da shi, sun taba sun ce Allah san barka. Allah ya raba mu da wa man jaraba Allahu allazi halakani ta lallake ta aya can daban ta horan shi. Ga malaman da ke cikin wannan zauri kada da muka saba gabatarwa, ina tare da Malam Abdullahi Saidu. Abdullahi Saidu ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya ne na Emsa Sunday waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki sai da suka ga horon shi ta bar ƙasar nan.
Kuma ko a kwanakin nan ma M62 sun yi zagaye cikin faɗin ƙasar nan baki ɗaya don waye kanun jama'a da kwatanta musu muhimmancin zaman lafiya a cikin ƙasa da kwatanta musu muhimmancin haɗin kai da haɗin gwiwa tsakaninsu da jami'an tsaro. Saboda haka wallahi sai kuma ina mai godiya da an shi wannan goron gayyata, ko da ya ɗan kwana biyu bai zuwa. Wallahi barka dai, kana lafiya? Gida lafiya ne? Ya aka ji da gajiya? Na ganka ai ba a tere, ba a me ake ce, ba a can wajen zama garan, ba a Maradi, ba a Tawa, ko ina dai an ɗan zazzaga. M62 mission ta ƙare ko ana ta ana yi?
A ba ta karewa.
Ba ta kariya. To Allah ya taimaka, Allah ya kama, Allah ya kama. Sannan gab da ni akwai Alhaji Nuhu Muhammadu Arzika, ɗaya daga cikin 'yan horar hula na gaskiya masu yi dan Allah. Alhaji Nuhu Arzika abu guda ne imani da shi a rayuwa ta mutum ne wanda komi take zama ta zama an ba uwan makaho.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a dangane da yadda suke ganin ci gaban ƙasashen nan da yake faruwa a yanzu haka, ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Sai dai a yanzu haka wasu da yawa suna ba da shawara akan cewa waɗannan ƙasashen guda uku su ci gaba da ƙoƙari, domin kuwa wannan ƙoƙarin da suke shi ne yake ba wa ƙasashen nasu ci gaba kuma yake ba su gudunmawa. A yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso dole yana farin ciki da yadda ƙasashen suke samun ci gaba. Haka zalika kuma mutane da yawa suna farin ciki da yadda wasu da yawa suke maganganu akan yadda ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suka yi fice wajen haɗin kai, kuma ba kowa ne ya san dalilin hakan ba sai a yanzu haka al'amuran suka fara bayyana na ci gaba a ƙasashen. Hakan ne sa mutane da yawa suke ta sha'awa akan haka. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan rahoton da ka saurara. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.